A labaran na yau za ku ji cewa Sarkin Saudiyya ya baiwa mahajjata kyautar Alkur'ani mai girma. 'Yan sanda sun ƙaddamar da binciken kisan tsohon janar a babban birnin tarayya Abuja. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa an kusan kawo ƙarshen lugudan wuta da ake yi a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 24 ga watan Yulin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Sarkin Saudiyya Salman bin Abdulaziz ya baiwa alhazan da ke kan hanyar komawa ƙasashensu bayan kammala aikin hajji kyautar Alkur'ani mai girma. Manema labarai sun rawaito cewa a ranar Asabar ma'aikatan harkokin addinin Musulunci da yaɗa da'awa ta ƙasar ta raba kwafi 52,752 na Alkur'ani mai girma ga alhazan da suka tashi a filin jirgin saman birnin Jidda. Kyautar wata alama ce ta girmamawa da sarki na Saudiyya ke yi wa alhazan da suka sauke farali. Kamfanin dillacin labarai na ƙasar nan ya ce alhazai sun nuna jin daɗinsu da yabo bisa kyautar karramawa da Sarki Salman ya yi musu. Kimanin mahajjata fiye da miliyan 1.8 daga ƙasashen duniya daban-daban ne suka sauke farali a wannan shekarar. A wani labarin kuma, mahukunta a ƙasar Saudiyya sun ce akalla mutane 1,301 ne suka rasu a yayin aikin hajjin bana, kuma yawancinsu waɗanda suka je ta ɓarauniyar hanya ne da ke tafiyar ƙafa mai nisan gaske a cikin tsananin zafi da aka yi fama da shi a lokacin aikin hajjin. An gudanar da aikin hajjin bana a cikin yanayi na tsananin zafi, inda zafin a wasu lokuta kan zarta digiri 50 a ma'aunin Celsius. A cewar kamfanin dillacin labarai na ƙasar Saudiyya, fiye da rabin waɗanda suka mutu ba su da cikakkun takardun da ke nuna cewa alhazai ne da suka je ƙasar ta Saudiyya don gudanar da aikin hajjin bana. Kuma wahala da tsananin zafi ne ke sanya su galabaita saboda ba su da wajen fakewa, ma'ana inda ake tanadarwa alhazai. Manema labarai sun rawaito cewa yawanci waɗanda suka mutu tsofaffi ne ko kuma masu fama da wata cuta mai tsanani. Ministan Lafiya na ƙasar Saudiyya ya ce tuni aka ɗauki dukkan matakan da suka dace don wayarwa da jama'a kai akan illolin da ke tattare da tsananin zafi da kuma yadda alhazan za su kiyaye. Ƙasashe da dama sun bayar da cikakken bayanai akan adadin mahajjatansu da suka riga mu gidan gaskiya. Amma duk da haka sai a ranar Lahadi Saudi Arabia ta fitar da cikakken bayani a hukumance akan yawan alhazan da suka mutu. Kamfanin dillacin labarai na AFP ya rawaito jami'in diflomasiyya na cewa 'yan ƙasar Masar 658 ne suka mutu, sai Indonesia da 'yan ƙasar fiye da 200 ne suka mutu, yayin da kuma ƙasar India ke da adadin 'yan ƙasarta da suka mutu a yayin aikin hajjin bana saboda tsananin zafi da suka kai 98. Pakistan da Malaysia da Jordan da Iran da Senegal da Sudan da kuma Iraki su ma duk sun tabbatar da mutuwar alhazan nasu. Ibadar hajji ɗaya ce daga cikin rukunan Musulunci biyar, kuma ana son duk wani musulmi da ya samu dama ya je ɗakin Ka'aba mai tsarki don yin ta sau ɗaya a rayuwarsa. Hukumomin ƙasar sun ƙiyasta cewa mutum miliyan 1.83 ne suka halarci aikin hajjin bana, inda miliyan 1.6 suka fito daga ƙasashen waje. A nan kuma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya bayyana rashin gamsuwarsa kan yadda hukumar alhazan ƙasar nan wato NAHCON ta gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin bana, yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai a ƙasar Saudiyya game da yadda aka gudanar da aikin. Gwamna Bago ya yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasar nan ta binciki NAHCON kan yadda ta kashe kuɗin tallafin aikin hajji na Naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta baiwa hukumar. Gwamna Bago ya ce a matsayinsa na gwamna zai buƙaci ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta yi kiran rusa hukumar NAHCON saboda a cewarsa hukumar ba ta da wani amfani, ta gaza ta kowane fanni. Ya ce ya kamata shirya aikin hajji ya koma ƙarƙashin ikon jihohi ba gwamnatin tarayya ba. Gwamnan ya kuma nuna damuwarsa kan yadda ya ce NAHCON ta kasa samarwa gwamnoni da sauran manyan mutane masauki a Mina. Ba wannan ne karon farko da wani gwamna a ƙasar nan ya yi ƙorafi kan yadda hukumar NAHCON ta tafiyar da ayyukan hajjin bana ba. Ko a makon da ya gabata ma manema labarai sun rawaito cewa gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad na ƙorafin yadda hukumar NAHCON ta tafiyar da shirye-shiryen aikin hajjin na bana. A wani labarin kuma, kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja ya bayar da umarnin gudanar da binciken kisan da wasu da ake zargi 'yan fashi suka yi wa wani tsohon janar a gidansa da ke Abuja. Maharan sun kutsa ne gidan marigayin inda suka kashe shi. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan birnin tarayya ASP Josephine Adeh ta fitar, ta ce an kashe tsohon janar ɗin a gidansa da ke rukunin gidajen Sunshine a unguwar Loko Goma da ke birnin tarayya ranar Asabar da tsakar dare. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma jaddada wa iyalan marigayin tare da alƙawaranta farauto waɗanda suka yi aika-aikar domin gurfanar da su a gaban kuliya.
Daga ƙasashen ƙetare, Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce an kusan kawo ƙarshen lugudan wutar da ake a birnin Rafah da ke kudancin Gaza, amma zai ci gaba da yaƙi da Hamas har sai sun kauda ta daga madafun iko. A ɓangare guda, ministan tsaron Isra'ila ya isa birnin Washington na Amurka domin tattaunawa kan yaƙin Gaza da tashin hankali tsakaninsu da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa Sarkin Saudiyya ya biya mahajjata kyautar Alkur'ani mai girma. A kuma labaran kun ji cewa 'yan sanda sun ƙaddamar da binciken kisan tsohon janar a babban birnin tarayya Abuja. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa an kusan kawo ƙarshen lugudan wutan da ake yi a Gaza. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.